اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ne azumin Ramadan 10 ga wata.
Allahu akbar.
Ina addu'a yadda muka ga farkon Ramadan har zuwa wannan lokaci 10 ga wata, Allah ka sanya albarka mai yawa ciki.
Amin.
Allah ka nuna mana ƙarshen sa lafiya.
Amin.
Allah ka karɓa mana ibadanmu da muke a ciki.
Amin.
Allah ka maimaita mana maimaitawa mai yawa.
Amin.
Allah ka sa muna cikin wanda aka yanta su su zamanto 'yan aljanna.
Amin.
Ba za mu kushe ba, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya mana wannan baiwa. Sannan ina ƙara addu'a kan 'yan uwa daga ko'ina da suke ta taimakawa da tallafi na marayu. Tallafin marayu wani abu ne da muke yi wa kanmu. Wannan gudumawa muna addu'a Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya sa mu zama sanadiyyar sanya murna da farin ciki ga marayu.
Amin.
Kuma babu shakka hadisai sun inganta wurin samun lada na sadaka, wanda duk yayi sadaka saboda Allah, Allah madaukakin sarki zai ba shi lada mai yawa. Ya zo cikin Bukhari da Muslim, hadisin Addi bin Abi Hatim, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikinku, illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Kowa zai tsaya gaban Allah ranar babu mai yin tafinta tsakaninka da Allah, kai za ka yi magana da Allah mahalicci, kowa zai tsaya a wannan rana. Wa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama. Mutum zai duba damansa, ba zai ga komai ba sai abin da ya riga ya gabatar ya zo da shi. Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama. Ya duba zuwa ga hagunsa, ba zai ga komai ba sai abin da ya zo da shi. Kenan dama aikinsa na ƙwarai, hagu kuma mummunan aiki. Wa yanzu baina yadayhi fala yara illa an-nar. Kuma ya kalli gabansa, ba komai a gabansa sai wuta, tilka a wajhi, wuta na fuskantar sa, yana kallon ga wuta. Gefen dama aiki na ƙwarai, gefen hagu mummunan aiki, gabansa wuta. Saboda haka yana fuskanta. Don haka sai ce manzo Allah ya ce, fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wuta, ku kare kanku ga barin shiga wuta ko da tsagin dabino rabi ku ɗauka ku bayar sadaka, sai Allah ya kare ku ga barin shiga wuta. Kenan wannan hadisi na gwada mana komai kankantan sadaka in kai zai zamanto maka garkuwa, ya zamanto ma kariya ga barin shiga wuta. Allah ka tsare mu ga barin shiga wuta.
Amin.
Don haka wanda suka ɗauko sadaka suka bayar, ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Yau ma, ko in ce wanda suka shiga da sadakar su jiya, an samu mutum ɗaya ɗaya har mutum 225. Kaga ya kawo mutum 225 suka sa taimakonsu ɗaiɗaiku mabambanta. Wa'annan bayin Allah, ina roƙon Allah albarkacin wannan rana da muke ciki, ranar Juma'a bayan sallar la'asar, lokacin da ake tsammanin Allah yake karɓar addu'a, ga mu a masallaci mun haɗu yayin da mala'iku suke kewaye da mu, Muna ambaton Allah. Ya Allah, ka san wa'annan bayinka sun ba da dukiyar nan suna so. Ya Allah, ka ba su mafi soyuwar abin da kake da shi na aljanna zuwa gare su.
Amin.
Allah ka ba su aljanna. Allah ka saka musu da aljanna. Allah ka saka musu da aljanna. Allah ka tsare su, ka tsare iyalinsu, ka yi musu albarka. Allah ka yi mana albarka baki ɗaya. Allah ka karɓa mana. Allah ka karɓa mana. Na yi addu'a kuma kun ce amin. Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya amsa. Na farko wanda ya fara sanya gudumawa, Abubakar Bis, ya sanya ₦100. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai Hafsat Abubakar ₦1,000. Halilu Hamza 20,000. Sani Mudassir ya sa 1,000. Awal Muhammad 1,000. Yusuf Usman Garba 500. No name, ba suna kenan, 200. No name, ba suna, 2,000. No name, ba suna, 1,000. No name 500. No name 1,000. No name 1,000. Duk da Allah ya san su. Muhammad Hawa ko Hawa Muhammad 1,000. No name 5,000. Abu Muhammad 1,000. Abdulrazak Yahaya 700. Shu'aibu Ibrahim 1,000. Isa Umar 2,000. Musa Zailani Muhammad 1,300. Kabiru Umar 2,000. Muhammad Abdul 2,000. Zulihat Abdulhamid 4,000. A Mansur Habibu 4,000. Zulihat 1,000. Babayo Muhammad 1,000. Shu'aibu Bala Ali 1,000. Ajuji Abubakar 500. Yahaya Ibrahim 1,000. Umar Wakane Genera 55,000.
Allahu Akbar.
Adamu Buba 500. Maji Daɗi Vek 2,000. Ruqayyat Muhammad 1,000. Musa Sa'ad 1,000. Bilyamini M 1,000. Ibrahim Aliyu 500. Modibo Ruqayyatu Ali 2,000. Hudu Musa 500. Abdullahi Rufa'i 2,000. Muhammad Zak 500. Halima Ibrahim 2,000. Awal Abdurrashid 200. Aisha Adam 1,000. Ali Adamu 500. Salisu Idris 500. Hamza Muhammad 1,000. Zakariya Bindawa Muhammad 5,000. Aminu Mahmud Darma 5,000. Aminu Idris Garba 2,000. Mu'azu Babangida 200,000.
Allahu Akbar.
Muhammad Son 5,000. Abdulhadi N 2,000. Nafisatu A Dan 500. Umar Shagari Isa 2,000. Umar Lawan 2,000. Ismaila Awad Business 1,000. Muhammad Rabi'u Labaran 5,000. Sabo Ibrahim Muhammad 1,000. Muhammad Rabi'u 5,000. Ɗanladi Audi Garba 1,000. Abbas Umar 500. Liman Madu 2,000. Buhari Yushau 5,000. Nazir Abubakar 1,000. Suleiman Murjanatu 2,000. Amina Muhammad 1,000. Umar Bawa 5,000. Hajiya Aishatu Muhammad 2,000. No name 2,000. Aisha Ibrahim 1,000. No name 10,000. Buhari Abdusani 500. Muhammad Salisu 2,000. Firdaus Ibrahim 2,000. Asma'u Muhammad 1,000. Dauda Alhaji Usman 2,000. Abubakar Awal 200. Aishatu Abubakar Aliyu 2,000. Hawa Aminu 4,000. MA Wall Finishers 2,000. Gabdo Husaini 1,000. Idris Alladi Idris 1,000.
Haladu Jibrin 1,000. No Name 2,000. Zuwaira Taliyawa Usman babban gida 1,000. Sheikh Usman Isa Taliyawa Gobe kenan daga gidansa. Abdulrahman Sani 200. Lukman Abubakar 500. Nuru Ibrahim Yusuf 1,000. Fatima Mustapha 2,000. Zainab Kabir 500. Bala Ɗanladi 1,000. Ɗan Bala Idris 2,000. Muhammad J 1,000. Hajara Mu'azu 2,000. Jibrin Ibrahim Umar 3,000. Sanusi Badamasi 3,000. Abubakar Haruna 1,000. Yusuf Rabiu Muhammad 2,000. Umar Umar Adamu 1,000. Ishaq Adamu 2,000. Umar Jibrin 2,000. Abbas Ibrahim 10,000. Salihu Zulaiha Haruna 1,000. Sagir Yahaya 3,000. Sama'ila Umar Kura 1,000. Sharafuddin Ibrahim 2,000. Ɗan Meli Global Link 10,000. Umar Adamu Waziri 1,000. Abba Muhammad 1,000. No Name 3,000. Ali Yusuf Mu'azu 1,000. Salihu Suleiman Sani 2,000. Hawa Muhammad 1,000. Ramadan Aliyu 5,000. Yusuf Giwa Giwa Gambo Gambo 1,000. Ikilima Baraya Muhammad 1,000. Umar Musa Creative 10,000. Hassan Fahad, Hassan Fahad shine 10,000. Ikilima Muhammad 1,000. Fahad Hassan 5,000. Hawa Yu Suleiman 1,500. Saratu Muhammad Muhammad 1,000. Rijal Grains 5,000. Ibrahim Adamu 2,000. Halima Idris Abubakar 2,000. Ɗanladi Abdulkarim 2,000. Sa'idu Adamu 1,000. Daso Abdullahi 2,000. Usman Sanusi 2,000. Ibrahim Babangida 5,000. Mijin Yawa Ali 2,000. Ahmad Muhammad Bello 5,000. Jibril Ramatu 1,000. No Name 1,000. No Name 5,000. Ibrahim Aliyu 2,000. Tanimu Muhammad 2,000. Nafisatu Idris 2,000. Basirat Mustapha 200. Fi sabilillahi 1,000. Hayatuddin 1,000. Habibu Ibrahim 500. Kashim Aminu Balarabe 2,500. Hassan Amina Hamza 5,000. Nuruddin Haruna 500. Abdullahi Muhammad 1,000. Muhammad Nasir 500. Lawan Yusuf 3,000. Maryam Abdullahi Ibrahim 5,000. No Name 5,000. Ibrahim Hawa 5,000. Muye Idris Abubakar 1,000. Maryam Aliyu Abubakar 2,000. No Name 2,000. Muktar Amina Alhaji 2,000. Da saurafa. No Name 1,000. Sani Mansur Dinawa 1,000. Awal Rabiu 1,000. Fi sabilillahi 2,000. Aminu Abdulkadir 1,000. Sarkin Kebbi Shehu 100,000. Amina Adamu 1,000. Yusuf Lawan 3,000. Yusuf Lawan 3,000. No Name 1,000. Shehu Wasi Abdullahi 1,000. Abdullahi Harira 5,000. Adamu Alhaji Nasiru 1,000. No Name 1,000. Saratu Shaibu Sani 5,000. Sama'ila K 500. Adamu Aliyu 70,000. Musa Yakubu 500. Halimatu Aliyu 1,000. Yakubu Shehu 5,000. Abubakar Sama'ila 1,000. Alhaji Yunusa Ishaq Anson 10,000. Maulud Communication 10,000. Yakubu Yusuf Shelem 2,000. Bashari Salihu 5,000. Muhammad Halima 1,000. Jabbule Muhammad 500. Maryam Mu'azu 1,000. Usman Alhaji 500. Muhammad Abubakar 2,000. Muhammad Usman 1,000. Adamu Basiru 500.
Salihu Hawa 1,000, Tahir Mas'ud 2,000, No Name 1,000, No Name 1,000, Abdulrazak Khalid 1,000, No Name 1,000, Ahmed Abdullahi 1,500, Siddiqi Haruna 200. Domin zo shafi na ƙarshe. No Name 500, Ali Sale 2,000, Jafar Muhammad 500, Babale wanne 5,000, Muhammad G 1,000, Muhammad Alamin Abba 17, Muhammad Gusau Lawan 1,000, Anas Tahiru 1,000, Jabir Musa 2,000, Usman Musa Abubakar 5,000, Abdulrahman Abare Umar 2,000, Sani Muhammad 1,000, Suleiman Umar 1,000, Hassan Bashir Abdullahi 1,000, High Tech Ventures 5,000, Yusuf Idris 1,300, Amina Ladan 2,000, Hawa Rawayu 2,000, Idris Dalha 1,000, Abba Sa'idu 1,000, Radiya Adamu 1,000, Rabiu Ibrahim 20,000, Yahaya Alkasim Abubakar 10,000, Muhammad Suleiman 1,000, No Name 10,000, No Name 1,000, No Name 500, Umar Aminu Muhammad 1,000, No Name 5,000, Haruna Rashid, Haruna Rashida 1,500, Jibril Iliya 500, Abubakar B 100, Hafsat Abubakar 1,000. Total abin da aka samu duka 931,717. Ni ma kun da min kabara ko? Na yi ƙoƙari wurin karatun ko ban yi ba? Yawa, ni ma na yi ƙoƙari. To Alhaji Biliya mai nama Gwandu 2,000. To Allah ya saka alkhairi. Saboda haka duka Allah ya saka mana alkhairi. In ba ku gaji da bayarwa ba, kuma ba za mu gaji da karantawa ba, kuma ba za mu gaji da muku addu'a ba, kuma kun cancanci a muku addu'a. Kuma kamar yadda nake faɗa, wannan zai sa mu iya yi wa kanmu abin da ya kamata. Ba za mu riƙa jin cewa masu dukiya ne kawai za su iya ba da sadaka ba. Mu ma gwargwadon abin da Allah ya ba mu za mu iya ba da sadaka. To ina addu'a kuma da kuka yi haƙuri kuka saurara, ku yau kanku kabara. To Allah ya karɓa mana duka, Allah ya sanya albarka. To mu komo karatu mu, Allah rama mai kace.
واصبر على ما يقولون.
Na'am.
وهجرهم هجرا جميلا.
Sai yaya?
فذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما.
Na'am.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
To muna fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora ga kuma za a ci gaba da neman taimako. Ya kamata mu karanta account number kafin a ci gaba, domin bayan Allah suna amfani da wannan account number suna ba da gudumawa ta ko'ina. Yanzu za a zaga don neman taimako. Account number da ake sa wannan taimako, Zenith Bank, account 101 286 4800. Zan sake: Zenith Bank, account 101 286 4800. Da Hausa, 101 286 4800, Zenith Bank.
Na'am.
Saboda haka wannan duk wanda ya kawo wannan gudumawa ya sa kai tsaye zuwa ga account na marayu. Akwai waɗansu da suke amfani da damar da suke da shi don cutan al'umma, su sa wani account da ba na marayu ba ko account ba na ƙungiya ba, sai a sa personal account. A ce misalin ƙungiyar Izala tana neman taimako, za ta gina university, za a yi kaza, za a yi kaza, sai a ce to account ɗin Malam Kabiru Gombe. Ƙarya ne, ba inda Malam Kabiru Gombe zai ba da account ɗinsa. In an sa account an rubuta Kabiru Gombe, in ka je bayarwa sai ga ba Kabiru Gombe ba. Akwai wanda suka yi wannan damfarar.
Kuma suna ta yi kwanaki har mun sa 'yan DSS sun kama waɗansu daga cikinsu. Har yanzu za mu ci gaba da bibiya. Duk wanda zai damfari al'umma ya yi amfani da sunanmu ko sunan ƙungiya ko wani abu, in muka gano za mu hannanta shi zuwa ga jami'an tsaro. Saboda haka duk wani mai ba da sadaka ko duk wani mutum da wani ya zo wurinsa ya ce ga shugaba Bala Lau ya ba da account da sunansa, cewa a sa account ne mai ɗauke da sunana ko sunan Sheikh Kabir Gombe ko wani daga cikin malamai, to ku shaida ƙarya ne. Ba inda za mu ba da account ɗin da ke ɗauke da sunan mu ce a sa mana wani taimako na al'umma. Sai dai in za mu bayar don a ba da taimako, ko account ɗin ƙungiya ko kuma account na marayu ko kuma na jami'a. Duk wanda ya ga wata sanarwa da sunana ko sunan Sheikh Kabiru Gombe ko wani mai kama da haka da cewa sunanmu ne account ɗin mu personal, ƙarya ne. Ina fata Allah madaukakin sarki ya ƙara tsare mu daga 'yan damfara ta ko'ina. Su ko'ina ma sai sun shigo sun yi abin da ba daidai ba. In za a zo har a masallaci, mutum ya zo sauraron karatu amma ya sa hannu ya ɗauke wayan mutane, ya fita ya ɗauke takalman mutane, kaga har yanzu zuciyarsa na buƙatar a sake renon zuciyarsa, a sake mai da shi kusa da Allah. In mutum zai shiga makabarta ya yi ƙoƙari, yana ƙoƙarin sa hannu a jihun mutane ya sata. In mutum zai shiga makabarta yayin da ake komawa zuwa ga Allah, an yi wa kowa wa'azi, ya kama ainihin wato neman hanyar zai damfara. To ka san wannan su ne wanda Allah yake ce bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Zukatansu ya riga ya yi tsatsa da barin ainihin wato addini, da barin duk wani abu na kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Addu'a da muke, Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah madaukakin sarki ya mana jagora. To wannan sura, Suratul Muzammil, mun ga irin yadda take jawo hankalinmu daga abin da muka karanta jiya wurin ƙara tawakkali da ƙara komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mun ga yadda annabawan Allah suka dogara ga Allah, suka nemi taimakon Allah, kuma suka samu taimakon Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, ya tsaya ga Allah, Allah ya isa mishi. Dubi Annabi Musa alaihi salam, irin yadda mahaifiyarsa ta dogara ga Allah. Dubi yadda Allah ya tsare shi, aka rene shi har gidan Fir'auna. Bayan da Allah ya bashi rinjaye akan Fir'auna, waɗanda Fir'aunan ya kawo a matsayin su yi muƙabala, a yi fito na fito da Annabi Musa, Allah ya ba Annabi Musa rinjaye. Ƙarshe dukkaninsu suka musulunta a wurin. Har Fir'auna yake ba haka muka yi da kowa, mun yi da ku ne ku zo, in kun ci nasara zan ba ku muƙami, yaya za ku musulunta tun ban ba ku izini ba? Ƙarshe ya ce zai musu azaba. Ƙarshe Annabi Musa Allah ya bashi umarni cewa ya yi hijira da bayan Allah su fita su bar garin don kada Fir'auna ya cutar da su. Yanzu Annabi Musa ya fita da jama'an da suka imani. Wa'annan jama'an kuma su ne asalin jama'an Fir'auna, amma yanzu sun zama jama'ar Annabi Musa don sun musulunta. Fir'auna yanzu ya bi su, sun taho suna gudun Fir'auna don kada cutar da su, sai ga ruwa a gabansu. Ruwan wani irin ruwa? Teku, sea, Red Sea. Yanzu ba River Nile ba ne, River Nile na cikin garin Misra, amma yanzu in ka yi tafiya kilomita ɗaruruwa za ka je kuma ka samu Red Sea, shine kogin Maliya wanda ya raba tsakanin ƙasar Makka, ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Masar. Yanzu Fir'auna ya bi Annabi Musa, Annabi Musa na neman ya tsira, yana zuwa sai ga teku a gabansu. Hausawa suka ce gaba kura baya me baya siyaki. Sahabban nan da suke tare da Annabi Musa, wa'annan da suka biyo Annabi Musa suka yi imani, sai suka yi wata magana. Qala ashabu Musa.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Sai Allah ya ce me?
قال كلا.
Yaya?
إن معي ربي سيهدين.
Allah madaukakin sarki ya ce lokacin da ƙungiyoyin guda biyu suka ga juna, yawan sahabban Annabi Musa sun ga Fir'auna, Fir'auna ma ya ga wanda yake nema ga suna. Qala ashabu Musa, sai waɗannan sahabbai na Annabi Musa masu imani da suka musulunta suka biyo shi, sai suka ce ya Musa, Inna lamudraku. Yau ne an riske mu, yau an same mu, yau an cin mana, yau Fir'auna ya kama mu. Annabi Musa kuma saboda tsaban dogaro ga Allah, duk da cewa ga tekun, sai ya wata magana. Me ya ce?
قال كلا.
Yaya?
إن معي ربي سيهدين.
Qala kalla, ya ce kun shiru, inna ma'i rabbi sayahdi. Mun dogara ga Allah. Ubangiji na Allah da muka dogara gare shi zai ba mu mafita, ba zai bari wannan kafiri Fir'auna ya cin mana ya halaka mu.
Na'am.
Su gaba ɗaya sun karaya, amma Annabi Musa ya karaya?
Na'am.
Bai karaya ba. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Sai Allah ya ce mishi me?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai me ya faru?
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Annabi Musa ya dogara ga Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Yana dogaro ga Allah, sai Allah ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahr. Sai muka yi wahayi ga Annabi Musa cewa ka daki tekun nan da sandanka. Ai ba ku manta da sandansa ba. Wannan sandan, sai Allah ya ce daki tekun da ita. Yana buga teku, sai me ya faru?
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Sai ga teku duk da girmanta tana toroko, tana tozaye, tana tasowa, amma yana dukanta sai ta kekkece har gida 12. Fanfalaka fakana kulli firqin ka qawlil azim. Kowane yanki kai ka ce kamar wani katon dutse, an raba, an raba, an raba, an raba har gida 12. Allah ya kawo ɗauki, Allah ya kawo taimako wa Annabi Musa. Annabi Musa sai ya ce wa sahabbansa, ku shiga. Ana shiga sai ga hanya tiryan tiryan suna wucewa. Sun gama wucewa, sun shiga, sun kai tsakiya, sun kusa fita, sun samu hanya. Fir'auna da ya zo bakin gaba sai ya ɗauka hanya ce mai kullewa, hanya ce mai miƙewa. Shi ma da ya zo yana ganin ga waɗanda yake nema sun shiga, sun ga hanya, sai ya ɗauka hanyar ce ta teku a wuce. Sai da ya shigo yana bin su, ya yi tsakiya, su ko sun gama fita, sai Allah ya ce wa ruwan, dama baiwa Allah ce.
فأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Allah ya ce fa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Sai muka tsira da Annabi Musa da wayanda suka yi imani da shi gaba ɗayan su sun tsira.
ثم أغرقنا الآخرين.
Sauran wayanda suka rage kuma a cikin tekun gaba ɗaya, Allah ya ce wa ruwan, baiwa Allah ce, to sake haɗewa. Sai ta haɗe. Tana haɗewa, Fir'auna da yake tsohon najadu ne, ya gane yau zai mutu, sai ya gane cewa yau fa bala'i ya samu. Yana ganin ruwa ya haɗe, ya kamfaci ruwa a bakinsa, sai ya wata magana. Allah rama.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل.
Sai yake me?
وأنا من المسلمين.
Allah ya ce al'ana.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Ya za a yi da shi, Allah rama?
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Saboda me?
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Fir'auna da ya ga ruwa ya haɗe, sai ya wani magana. Ƙala, ya ce amantu. Shi Fir'auna ya ce ya yi imani annahu, yadda lamarin yake, la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila.
أنه لا إله
Banu Isra'ila nan da suka bi Annabi Musa suka tsira, yake nema ya halaka su, sai ce to ya yadda da ubangijin banu Isra'ila nan da suka yi da shi, musuluntan nan da suka yi, shi ma yau ya zama musulmi.
أنا من المسلمين.
Sai ya ce wa ana minal muslim, yau ni Fir'auna ina cikin musulmi. Allah ya ce Fir'auna, yanzu haka za a yi da kai?
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce yau zaka musulunta? Al'ana, yanzu zaka musulunta? Wa kada asaita qabl, ka saba kafin wannan rana, Ka ce kai Allah ne, ka ce ba abin bauta da gaskiya sai kai, ka kama jarirai ka kashe, ka yi tsiyarka, ka yi kaza, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin masu barna. Allah ya ce no, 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 musuluncin kaman ki. It's too late to cry when the head is cut off.
Allahu akbar.
Allah bai karɓi musuluncin ba. Allah ya ce ba mu yadda ba, musuluncin ka an ki. A sai akwai lokacin da zaka ce kana so ka musulunta, Allah ya ki. Wani lokaci? Lokacin da kaga mutuwa gargara ya kai. Walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا
حضر.
حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Walal ladina yamutuna.
ولا الذين يموتون وهم كفار.
Sai ba tuba ba ne na ƙwarai sai lokacin da mutum ya ga mutuwa ya zo mishi, ya ce yanzu ya tuba. Ya ga zai mutu gargara, yana ƙoƙarin rai zai fita, ya ce Allah na tuba. Allah ce a lokacin ya wuce, ka tuba tun baka kai wannan lokacin ba. Haka nan waɗanda suke mutuwa suna kafirai, ya'ani idza tabu fil akhirah, in sun tuba a lahira su ce Allah mun tuba, a mai da mu duniya za mu gyara. Sai Allah ya ce ina kun zo kenan, ba komawa. Saboda haka sai ka tuba lokacin da tuba kake da dama. Sai Allah ya ce to yanzu Fir'auna ba a karɓi tubansa ba, kuma an haɗe ruwa, ya mutu a cikin ruwa. Bayan ya mutu, Allah bai bar gawan ya tafi a cikin ruwa ba. Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu tsere da kai da gangan jikinka, ya kai Fir'auna, don ka zama aya ga 'yan baya, ga mai cewa shi Allah ne, Allah ya mutu. Allah yana mutuwa?
لا.
Cewa Allah ya wa tawakkal alal hayy alladhi
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده.
Ku dogara ga Allah rayayye wanda baya mutuwa. Allah baya mutuwa. Kowa zai mutu. Kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان.
Me zai rage?
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kuma kullu nafsin dha'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Kowa sai ya mutu, kowa sai ya mutu, kowa sai ya koma zuwa. Duk wanda ke baya
كل شيء هالك إلا وجهه.
Kowa zai, komai zai kare. Ko yanzu kafin mu zo, ai jana'iza muka je ko ta'aziyya, mun rasa ɗaya daga cikin SB Hamid, cikin dattawa na wannan jiha na Adamawa. Allah ya gafarta mishi.
آمين.
Bayan nan muka wuce gidan Alhaji Baba Kano Jada, muka yi mishi ta'aziyya, ɗansa Allah ya mishi rasuwa, Allah ya gafarta mishi. Bayan nan muka wuce Yola, can muka je muka yi ta'aziyyan ɗaya daga cikin chairman na board of trustee na Aga, masallacin santa na Aga, tsohon rector na Polytechnic, Federal Polytechnic na Mubi, shi ma ta'aziyya muka je. Saboda haka in kwana ya ƙare, kowa mutuwa zai koma zuwa ga Allah. Ina addu'a Allah ya gafarta musu.
آمين يا الله.
Kenan kowa zai mutu, amma kafin mutuwar ka kai ƙoƙari ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya ce wa Fir'auna, a wannan lokaci ba za a karɓi tubanka ba, kuma bayan ka mutu za a tserar da kai, za mu tserar da kai da gangan jikinka don ka zama aya ga 'yan baya. Kuma an tserar da shi, gangan jikin nashi yana nan har yanzu tun wancan zamani, sama da shekara 3000 gangan jikinsa yana nan, yana nan a Misra. Ga Ustaz Sa'id, wata rana mun taba zuwa Masar kamar shekara 30 da suka wuce, around 1990s, early 90s. Muka je wannan wurin. Bayan mun je pyramids, dale-dale da ya yi na Fir'auna, ka je ka ga gidansa, ka ga wurin da tun a wancan lokaci akwai wurin ajiya a cikin wannan ɗaki na pyramids. Akwai inda in aka ajiye kayan marmari, ayaba da lemu da wane ne, saboda yadda suka yi tanadi a irin wancan lokaci, zai iya zama na shekara guda bai lalace ba. Kaga irin yadda ginin yake, pyramid dala. Bayan na aka yi mu aka ce to ku je museum. Ba ma mun je kallon Fir'auna ba ne, ba Fir'auna muka je kallo ba, amma mun je museum don muga tarihi. Muna zuwa aka ce mana to ga Fir'auna. Fir'auna nan suna da yawa. Muka ce ina Fir'aunan Annabi Musa? Aka ce gashi. Muna ganin sa muka ce Allah tsine maka albarka. Wa udbi'u fi hadhihi dunya la
وأتبعوا في هذه لعنة القيامة.
Duk wanda ya zo sai ya tsine mishi albarka. Kuma na san kun tsine mishi yanzu ko? Yawa, Allah ƙara la'antarsa.
Amin.
Yana cikin azaba. Sannan saboda haka in irin wa'annan wuraren, karka ce za ka je musamman don ziyarar wani, amma in yawon shaƙatawa ya kai ka gari don ya zamanto maka aya, don ya zamanto maka aya. Saboda haka Allah ya bar wannan don ya zamanto aya. Kenan da Annabi Musa ya dogara ga Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mishi Allah shine fiyayyen abin dogaro da in an dogara shi, an dogara da shi an tsira. Mahaifiyarsa ta dogara ga Allah, Allah ya tsirar da ɗanta Annabi Musa alaihi salam. Abinda Fir'auna yake tsoro na mulkinsa, sai gashi ya zo ya rena, bayan ya rena ya tashi a hannunsa, ƙarshe kuma halakarsa Allah ya sake mayarwa a hannun Annabi Musa alaihi salam. Ka dogara ga Allah, ka koma zuwa ga Allah, ka gayi saboda Allah, kada ka dogara ga wani. Samu yaƙinin dogaro ga Allah. Ba a dogaro da wani shehi, ba a dogaro da wani malami. Wata rana mun hau jirgin sama daga nan Yola za mu tafi Abuja. Wani bawan Allah sai ya gani a cikin jirgi. Yanzu aka maka lakar ya ce yau shikenan mu ko addu'a ma ba za mu yi ba, saboda tun kana cikin jirgi ko addu'a ba za mu yi ba. Na ce to kar ka yi, Allah ya jarabe mu, ka koma zuwa ga Allah. Ni wallahi ba abin dogaro ba ne, ni dai ga Allah da dogara. Kuma kun san ikon Allah, muka zo wurin sauka sai taya ya fashe. Na ce to ka gani ko ina jirgin, Allah ma ya kiyaye mu. Allah ka ƙara kiyaye mu.
Amin.
Allah ka ƙara kiyaye mu.
Amin.
Saboda haka sai kenan kaga ka dogara ga Allah, kar ka dogara ga ɗan adam. Ah, ba ga wani ba wai shi ya dogara da wali, wali dan Nasiru, ba Nasiru Gwandu ba. Wai wani almajiri ne, yana da almajirinsa. Shi wannan shehi ne wanda ya tsaban, wato shehi ne ya gama riƙa, ba a ma komawa ga Allah, shi kaɗai ake neman taimakonsa. Sai suka zo bakin teku, za a shiga teku, sai ya ce wa almajirinsa, to ka gani zan riƙa ce ya Allah, in na ce ya Allah, kai kuma ka ce ya wali dan Nasiru. Shikenan da ya ce ya Allah, sai shikenan sai wannan bawan Allah sai kama taka ruwa. Shi ko dan gidansa yana bin sa yana ya wali dan Nasiru. Da aka zo tsakiyar sai shedan sai ya zo wa yaro, sai ya ce yanzu kai mahaukaci ne, shi wali ya dogara ga Allah, kai kuma ka dogara da shi, kai ma ka ce ya Allah. Shikenan sai wannan bawan Allah sai ya ce da wali dan Nasiru ya ce ya Allah, sai shi ma ya ce ya Allah. Yana cewa ya Allah sai ya nitse a ruwa. Sai wali ya juyo sai ya kalle shi yana nitsewa, ya ce kai me ya faru? Ya ce ai na kira Allah ne. Ya ce kai baka kai matsayin kiran Allah ba, mu muka kai matsayin kiran Allah. Yanzu don Allah akwai wanda bai kai matsayin kiran Allah ba? Yanzu wannan ba su wafar da hankalin mutane ba? Wai sai ya kamo shi ya ce ko ma ka riƙa kiran wani dan Nasiru, sai ya tsamo shi. Wannan ba tatsuniya ba ne? Tatsuniya ne. To ta zo mu ji ta, to mun ji ta, to ba mu yadda ba. Mu da wa muka yadda?
Allah.
Allah. Ka dogara ga Allah. Wallahi in ka dogara ga Allah, ka koma zuwa ga Allah, Allah madaukakin sarki yana iya sa ka yi wannan. Don ai abin da ke faruwa, wajibi ne Ahlus sunna ya san akwai karama, amma akwai kuma mu'jiza, akwai kuma sihiri.
Sosai.
Dole ka san bambancin wayannan. Me bambanci tsakanin mu'jiza da karama da sihiri? Mu'jiza a wurin wa ake samu? Annabawa. Su suka tinƙaho su ce za mu yi kaza. Annabi Musa ya ce zai yi mai da ainihin wato sandansa ta zamanto macijiya, in ya sake da sunan Allah sai ta zama maciji. Wannan ba sihiri ba ne. Amma yanzu a masallacin nan in wani ya ɗauki calbi ko sanda ya jefa, sai mu ga ta zama macijiya, sai mu ce kai bawan Allah, kama, kama, kama sandanka, ina ka samu? Wannan sihiri ne, wannan bokanci ne. Amma annabin Allah zai yi wannan a matsayin mu'jiza. Annabi Isa alaihi salam ya yi addu'a makaho ya warke. Me wannan? Mu'jiza ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da mu'jiza. Wani bawan Allah ya zo ya ce zan musulunta. Annabi ya ce me kake so? Ya ce ga wata itaciya nan, ina son ta zo ta shaida kai annabin Allah ne, ni ma sai in yarda. Sai ga itaciyar ta yi magana, ta shaida manzon Allah. Ga ainihin wato kirkici kura Ta yi magana a zamanin manzon Allah saboda mu'jizar manzon Allah. Abubuwa sun faru da yawa na manzon Allah wanda ke nuna mu'jizarsa. Ba ma wannan ba, mutane 1500 sun raka manzon Allah, an yi abincin mutum uku ko huɗu. Annabi ya yi addu'a a cikin abincin, abincin sai da ishi mutum 1500, kowa ya ce ya ƙoshi. Duk wannan mu'jiza ne. To akwai karama. Karama ana samu a wurin bawan Allah, amma bawan Allah bai cewa zan muku kaza, amma shi annabi yana iya cewa zan yi. Amma mai karama shi bai san ma karaman na faruwa ba, tsoronsa da Allah yake sa. Shi yasa manzon Allah ya ce akwai cikin bayin Allah, akwai wani bawan Allah shi kansa bai san kanshi ba, amma yana kusa da Allah. Law aqsama ala Allah la abar. Da zai rantsa yanzu ya ce wallahi a masallacin nan akwai wanda zai ce wallahi Allah zai mana ruwan sama yanzu, kafin ya rufe bakinsa sai Allah ya sauko da ruwan sama, saboda Allah yana kunyansa. Amma ba zai mai abin sana'a ba ya ce jama'a ku shaida yanzu zan sa a yi ruwan sama. A kai wane ne? Baka kai ba wannan. Amma da tawali'u da tsoron Allah ya daga hannu ce ya Allah ina roƙonka ka mana ruwan sama. Shi yasa akwai wani cikin sabon manzon Allah wanda in yi addu'a Allah yana karɓa. Sa'ad ibn Abi Waqqas na cikin su. In an je wurin yaƙi sai su ce ya Sa'ad, muna so ka rantse mana da Allah ka ce za a ci nasara. Saboda sun karaya, sun ji tsoro, sun san in yana ciki addu'ar sa abin karɓa ne, in yi harbi yana cin nasara. Duk akwai irin wayannan, duk wayannan sai ya zama mai karama. Sayyidina Umar akan mimbarinsa a masallacin Juma'a ya tura da ainihin wato tawaga zuwa yaƙi. A ina? A ƙasar Sham. Sun je yaƙi, suna cikin yaƙi, yana kan mimbari a ranar Juma'a, sai Allah ya tsinka yadda shi ya ga abokanan gaba suna ƙoƙarin kewayewa za su halaka su. Ba cellular, ba data, ba means of communication a wancan lokaci, ba komai. Amma Allah ya tsinka yadda Sayyidina Umar yana kan mimbari, sunan kwamandan Sariya, yana kan mimbari sai aka ji ya bar maudu'in da yake wa'azi a kai da huɗu ba, sai ya ce ya Sariya jabal, ya Sariya jabal. Yana faɗin wannan sai Allah ya ɗauki muryar Sayyidina Umar sai ya kai tsakanin su kilomita sama da 1000, sai aka sanya a kunnen wannan komanda yana jin maganan Sayyidina Umar yana ce ku yi bayan dutse, ku yi bayan dutse, ku yi bayan dutse. Suna yin bayan dutsen kuma sai suka ci nasara. Wannan menene? Karama kenan, don Sayyidina Umar ba annabin Allah.
Na'am.
Kun gane wannan? To dan sihiri kuma shine wanda zai zo yi muku ba duhu. An samu a Syria wani bawan Allah ya tara mutane yana duba da raƙumi, sai ya buɗe duburan raƙumi, sai ya tura kansa, sai ya shiga cikin raƙumi, sai ta zo ta baki, sai ta amaye da shi, sai ya fito. An kewaye ana kallo, sai wani bawan Allah ya gano cewa sihiri da ya ce ya Allah, wannan ba duhu yake mana, albarkacin ayatul kursi Allah ka nuna mana wannan ya zamanto al'umma sun gane cewa ƙarya yake yi don kada ɗebi imanin bayan Allah. Ya tsaya bawan Allah yana karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm har zuwa ƙarshe. Kafin ya gama sai ga wannan ɗan duban a sai tsakanin cinyar raƙumi yake shiga ya zo ta kusa da bakinta, ko cinya ya je ya dawo. Can sai aka mishi ihu, la mun gane, mun gane, asiri ya tonu ko bai tonu ba? Akwai wani ɗan boka da in ya je bakin kogi, saboda ƙwarewa wurin bokance, yana zuwa bakin kogi da ya tsaya sai kifaye sun tasowa suna akarama kallahu, da mu za a yi buɗe baki a gidanka yau, a kama mu gafarta mala a je a dafa mu a gidanka. Kifi ke magana, a sai aljani ne ya shiga cikin kifi yake magana. In baka san wannan ba, in ga zo sai ka ɗauka malamin kirki ne, sai mata su yi layi suna neman maganin kishiya, ko sai masu mulki su yi layi suna neman maganin cin zaɓe, sai masu neman kuɗi su yi layi suna neman kaza, a yaudare su. Ya ku bayan Allah, mu koma zuwa ga Allah. Wa kullu man ahabba shay'an li ghairi Allah fala budda an yadurruhu.
Na'am.
Duk wanda yake neman wani abu a wurin wani Allah, wallahi sai abin ya cutar da shi. Wanda yake neman abu a wurin Allah sai ya zauna lafiya. Warjullaha bin nas wala tarjun nas fillah. In kana neman wani abu a wurin Allah, kar ka nema a wurin mutane, kar ka ce mutane zaka nemi yaddansu domin Allah ya yarda da kai. A ka nemi yardan Allah.
Sai mutanen su yarda da kai in ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. War rizqu maqsumun li kulli ahadin min barrin wa fajirin. Arzikin nan Allah ya riga ya rubuta shi wa kowa, da mutumin kirki da na banza. Allah ya kaddara zai samu ainihin wato arziki, sai ya samu, wa mu'minin wa kafirin. Saboda Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Sai yaya? Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم.
Saboda haka Allah shine ke azurta kowa. Koma zuwa ga Allah ka nemi arzikin a wurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa Qur'ani ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Sai mai Allah ya ce?
نحن نرزقهم وإياكم.
Kada ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci, mu ke azurta su da ku. Dalilin 'ya'yan ma Allah ya baka abin da zaka ci. Saboda haka sai arziki na Allah ne. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, da za ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro ga Allah, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Taghdu khimasan wa taruhu bitana. Tsuntsu Allah ke azurta shi, da safe zai fita cikin sa ba komai, kafin yamma ya koshi. Waye ba shi abinci? Allah. Saboda haka sai kenan koma zuwa ga Allah. Hassan al-Basri rahimahullah ya ce lamma alimtu anna rizqi lam ya'kulahu ghairi idma'anna qalbi. Lokacin da na gane cewa arziki na wani dan adam bai isa ya ci arzikin da Allah ya min ba, ni kadai zan ci arziki na, ya ce daga nan sai na samu kwanciyar hankali. Babu wanda ya sai ci arziki na. Arzikin da Allah ya zan samu, ba dan adam da ya sai hana. In ka samu wannan ka zauna lafiya. Saboda haka sai kenan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi shine fiyayyen mai dogaro zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ma'anan dogaro ga Allah, haqiqatu tawakkul alqiyamu bil asbab wal i'timadu bil qalbi ala al musabbib. Kenan ka dogara ga Allah ba zai hana ka ka ɗauki wani abu ka riƙe shi a matsayin abin da zai zama to ya taimaka maka don rayuwarka ya ƙara ainihin wato inganta ba. Dubi sayyidina Abubakar, lokacin da aka yi hijira sun shiga kogo tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Mutanen Makka sun biyo su suna neman su, sun shiga kogon. Sayyidina Abubakar hankalin sai tashi, sai ce ya Rasulullah, law anna ahadahum nazara ila qadamaihi absarana tahta qadamaihi, da ɗayan su zai dubi kafarsa da ya gan mu ya Rasulullah. Sai manzon Allah wa huwa wathiqun bi rabbih, alhalin manzon Allah yana cike da yadda da Ubangiji, sai ya ce ya Ababakar, ma zannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Me ya zaton ka ya kai Abubakar da mutane biyu da na ukun su shine Allah, me kake zato Allah zai musu? Don haka ya kai Abubakar, kwantar da hankalinka. Sai Allah ya sako da aya iz yaqulu li sahibihi.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Na'am. Yaya? Yayin da manzon Allah ke gaya wa abokinsa a cikin kogo, Allah ya ce iz yaqulu li sahibi, yayin da yake gaya wa abokinsa. Waye abokin nashi? Ku tambayi nan gala kato ya gaya mana Alqur'ani. Wannan aya ne a suratul Tauba. Allah ya ce wa manzon Allah, yana gaya mishi cikin Alqur'ani, iz yaqulu li sahibihi, yayin da yake gaya wa abokinsa, la tahzan, kada kai bakin ciki. Waye abokin nashi? Ayan Qur'ani bai ce Abubakar ba ne. Qur'ani gaba ɗaya masa sahabi guda ɗaya tak Allah ya ambace shi Alqur'ani. Sauran duk suna nan amma ba sunansu. Dan gala kato bai ba da amsa ba. Suna da amsa? Ba su da amsa. Sahabi ɗaya shine Zaidu.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج.
Shikenan, banda Zaidu akwai wani? Amma akwai sabon ko babu?
Akwai da yawa.
Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ بعث لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم.
Idh yubayi'unaka. Kuma Allah madaukakin sarki har yanzu ya yarda da su sabon nan, wato wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان.
Ne Allah ya ce musu, Allah rahma?
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Radiyallahu anhum wa radu. Allah ya yarda da su, su masu da Allah. Ya sunan su? Alƙado da ya mana sunan su. Babu. Qur'ani bai bayyana. Kai kanka kana cikin karatun Qur'ani ma baka san ma'anar Qur'ani. In ko kana da shi, to kira mana sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, kuma baka yi saka ce ba su ba. In kace ka in kace kuma akwai su, to ga mana su Alqur'ani. Baka yi saka karyata ba, baka yi saka kuma ka yadda ba, saboda ka zama to ɗimautacce, ka ɗimauce.
Wallahi.
Saboda haka Alqur'ani ya gwada mana iz yaqulu li sahibi, yayin da ke gaya wa abokinsa, la tahzan, kar ka yi bakin ciki. Shi da sayyidina Abubakar, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Don haka manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ƙarfafa ainihin wato sayyidina Abubakar don ya san cewa suna tare da Allah. Alqur'ani Allah ya gwada mana babu fiyayyen abin da zaka dogara da shi sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa Alqur'ani ya gwada mana Allah nan da muke bauta mishi, muka dogara gare shi, shine Rabbul mashriqi wal maghribi.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو.
Yaya?
فاتخذه وكيلا.
Sai da Allah ya ambaci irin wannan a cikin Alqur'ani su uku don ya gwada maka shi Allah shine wanda yake mallakar mahudar rana da mafaɗanta, duk da mabambanta wurin. Wasu wurare afa yanayi ne karke iya gani, akwai inda ma za a yi shekara guda ba a ga rana ba a duniya. Har yanzu wa yake mallakan wurin? Allah ne. Akwai inda za a yi dare na shekara guda, akwai inda za a yi rana na shekara guda. Eskimo ɗan ƙauye watakila bai san wurin ba. Saboda haka wannan ayoyi ne ga sunan na Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ambaci Rabbul mashriq, wani wuri ya ce Rabbul mashriqaini wa Rabbul maghribaini.
رب المشرقين ورب المغربين.
Sai ce me?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kuma wani wuri ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Wani wuri Allah ya jam'in su, wani wuri ya mai da su tasniya guda biyu, wani wuri Allah ya mai da su single guda ɗaya, don Allah ya gwada maka shi ke mallakan ko ina ne, ko dai mafitar rana ko mafaɗanta, ko inda ake ganin alamunta take fara faɗuwa take tafiya a hankali, ko inda take fara fitowa, duk dai ba na kowa ba ne, na Allah ne. Saboda haka Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhizu wakila. Ku riki Allah abin dogaro, ku dogara gare shi. Ya ku bayan Allah, kun dogara ga Allah?
نعم.
Allah, mun dogara gare ka. Allah, ka yarda da mu.
Amin.
Allah, ka gafarta mana. Ayan gaba sai Allah ya ce me? Fasbir ala ma yaqulun.
فاصبر على ما يقولون.
Yaya?
وهجرهم هجرا جميلا.
To nan za mu tashi gobe in Allah ya yarda. Fasbir ala ma yaqulun, yi haƙuri da abin da suke gaya maka. Mu ma sai mu yi haƙuri da masu wauta, da mai ce ma Allah ran kana da juna biyu, da mai ce mini uban wane ne, da mai ce fada Kabiru kaza ila, tunda dai bai da ansa, ansa 100 ya kasa, to ko da ɗauren da ake mishi bar shi da shi ya ishe shi, a bar shi da mutane. Da sauran masu faɗin duk miyagun maganganu, manzon Allah ma an ba shi haƙuri. Fasbir ala ma yaqulu. Mu dai yi haƙuri, in dai akan gaskiya muke, to za mu samu taimakon Allah. To kun ga yau abin ya karu daga abin da aka samu jiya, yau 68,350. Har yanzu ana nan, imani ya karu, baya raguwa, sai karuwa yake. Saboda haka Allah ya kara mana imani, Allah ya kara sanya albarka. Allah sarki, akwai rasuwa da aka yi na yar Malam Isa, insha Allah, Adam As-Salabi, Za a yi jana'izar ta gobe ƙarfe 10 na safiya a nan masallacin Dobe. Saboda haka ta rasu ɗazun nan kenan ko? Saboda haka Allah ya gafarta mata. Tana aure da wani ƙanin mu, don haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata. 10 na safe za a zo a jana'izar ta. Kuma ba za mu kushe ba, akwai abin nan na marayu gobe ne? Ranar Lahadi ƙarfe 11.
Ƙarfe 9 za su zo.
Ƙarfe 9 za a haɗu a Hayatu Iyawa. Su iyayen marayu za a zo a ɗibe su zuwa FCE Yola, inda za a fara raba tallafi na marayu da wannan ƙungiya take shiryawa da wannan kwamiti na marayu suke yi. Don haka ranar Lahadi, jibi kenan, ƙarfe 9 na safiya a makarantar Hayatu Iyawa College za su haɗu, moto zai ɗibe su zuwa FCE. Daga nan za a je a yi rabon wannan ainihin wato kayayyaki na marayu. Kuma a ranar, in Allah ya yarda, mun shirya musu shan ruwa wanda shugaban ƙungiya tare da kwamiti na marayu za mu yi wa wannan marayun buki na musamman don a sha ruwa da su irin yadda muke shan ruwa da 'ya'yanmu a gida, don a kawo abubuwan da zai sanya musu jin daɗi da nutsuwa, su gane cewa har yanzu dai suna da iyaye masu kulawa da su. Saboda haka wannan an shirya akalla marayu kusan 150 za mu sha ruwa tare da su Allah ya ranar Lahadi. Shi ma za a sanar da wurin, kuma za a faɗi inda za a je a ɗauke su Allah ya. Wannan ya tunasar da ni uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, ta yi shiri na musamman don tallafawa marayu, inda ta tallafawa marayu kusan 2,000 da wani abu wanda aka yi a birnin Kebbi. Sannan akwai lokacin da na yi kira cewa masallacin da Sheikh Abubakar Giro Argungu ya bari, akwai bukatan a ƙarasa wannan masallacin. Na yi kira ga gwamnan jihar Kebbi, shi Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu, cewa a zo a ƙarasa wannan gini don a inganta shi, za mu yi murna, za mu yi farin ciki. Ya ce in Allah da za a duba. Amma sai ga uwar gidan gwamna a jiya da ta je ta kaddamar da wannan asusu na marayu, ta ce wannan alkawarin da wannan kira da shugaban ƙungiyar Izala ya yi a kan masallacin Malam Giro, ta ɗauka ba ma gwamna ba zai yi, ita da kanta za ta yi. Kuma ta sa yanzu har an je an fara aikin, cewa ma ba yadda ake so ba, za a sake mai da shi irin na zamani gaba ɗaya. Saboda haka uwar gidan mai girma gwamna ta yi a matsayin sadakatun jariya ga mahaifiyarta. To muna addu'a Allah ya gafarta wa mahaifiyarta ta, kuma Allah ya karɓi wannan ayyuka nata, abinda ta yi na jagorantar kwamitin marayu da tallafa musu da yin abin da ya kamata, Allah ya saka mata da alkhairi. Sauran masu taimako a ɗaiɗaikun su a ko'ina a Najeriya, muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Akwai waɗanda ba sai mun kira su ba, kullum aikin su kenan taimakawa marayu, Allah ya saka musu alkhairi. Waɗanda kullum suke wannan hidima a ko'ina suke a duniya, Allah ya ƙara taimakon su, Allah ya ƙara sanya albarka. Saboda haka muna addu'a Allah ya mana jagora, Allah ya sanya mana albarka, Allah ya rufe mana.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك.
آمين.
إنه لا يذل من واليت.
آمين.
ولا يعز من عاديت.
آمين.
تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم اجعلنا من المقبولين.
آمين.
اللهم اهدنا لأحسن الأعمال والأخلاق.
آمين.
لا يهدي لأحسنها إلا أنت.
آمين.
واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت.
آمين.
اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك.
واغننا بفضلك عمن سواك.
Amin Allah.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.